Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa 'yan Najeriya miliyan 46 na ba haya a bainar jama'a a cewar hukumar UNICEF. Sannan za ku ji cewa Pantami ya nesanta kanshi daga fastocin neman kujerar takarar shugabancin ƙasa. Har wa yau za ku ji cewa an kashe malami da ɗalibi a wani kwaleji da ke jihar Legas. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa masu zanga-zanga sun taru a wajen birnin Wagadugu domin hana ayarin sojojin ƙasar Faransa zuwa Nijar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Carrick zai ja ragamar Manchester United bayan korar Solskjaer. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Asusun Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasa ta farko a duniya da ke fama da matsalar yin bayan gida a bainar jama'a. Jami'in hukumar wato Sam Ajejo Okedi ya ce duk da ci gaban da aka samu, 'yan Najeriya miliyan 46 ke bayan gida a fili, matakin da ke barazana ga lafiyar jama'a. Alƙaluman hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da aka gabatar na ƙananan hukumomin Najeriya 774 sun nuna cewa a ƙananan hukumomi 10 ne kacal ba a samun masu bayan gida a fili, wanda shi ne kashi 10% a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewar an yi nasarar magance matsalar da ake samu na yawaitar masu bayan gari a bainar jama'a a jihohin Jigawa da Katsina da kuma Benue. Shugaban hukumar UNICEF wanda ke lura da shiyar Kano da Sokoto, Maulid Warfa, ya bayyana haka, inda ya danganta ci gaban da matakin da hukumomin yankunan ke ɗauka na magance matsalar. Warfa ya ce an samu nasarar daƙile wannan ɗabi'ar ce a ƙananan hukumomi 21 da ke jihar Katsina da 18 da ke Jigawa da kuma guda 9 da jihar Benue. Jami'in ya ce kaso 25% na mutanen da ke zama a yankin arewa maso yammacin Najeriya na amfani da bayan gida wajen biyan bukatunsu, yayin da kaso 35% kuma ke samun kula da fannin tsafta. Ministan Sadarwa da Tattalin Arzikin Zamani Farfesa Isa Ali Pantami ya nesanta kanshi da wasu fastocin kamfe ɗin neman shugabancin ƙasa da ake ta yaɗawa. Farfesa Pantami ɗan asalin jihar Gombe shine tsohon shugaban hukumar haɓaka fasahar zamani ta ƙasa wato NITDA a taƙaice, kafin daga baya aka naɗa shi a matsayin minista. Sannan a baya-bayan nan kuma an yi ta cece-kuce game da matsayin farfesan da jami'ar fasaha ta Owerri ta bashi a fannin kimiyyar tsaro, wanda har ta kai ga dakatar da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta kan a jihar saboda ya taya shi murnar samun mukamin na farfesa. Da manema labarai suka yi masa tambaya game da fostocin Pantami da ke ta yawo a kafafen sada zumunta, sai wani hadimin shi wato Affan Abuya ya ce wannan kawai aiki ne na masu ƙoƙarin ɓatawa mai gidan shi suna. Rahotanni daga jihar Lagos sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun harbe wani malamin jami'a da ɗalibi a kwalejin ilimi na Michael Otedola da ke ƙaramar hukumar Epe a jihar Lagos. Rahotanni sun yi nuni da cewa an kashe malamin mai suna Ahmed Sahid a yankin Poka, yayin da ɗalibin mai suna Razak Bakari ya gamu da ajalinsa cikin ɗakin kwanan ɗalibai. Majiyar 'yan sanda wacce aka tuntuɓa ta ce mummunan lamarin ya faru ne sa'o'i 48 tsakaninsu da juna, wato tsakanin ranakun Laraba da kuma Juma'a.
Hukumar Kiyaye Haɗura ta Najeriya FRSC a taƙaice ta ce jimillar mutane 156 ne suka mutu daga haɗarin mota 850 na ababen hawa da suka faru a Abuja a shekarar 2021. Adadin mutum 1,572 suka ji rauni a haɗuran. Alƙaluman sun shafi daga watan Janairu zuwa watan Nuwamba. Kwamandan hukumar na birnin tarayya Abuja, Oga Ochi, ne ya bayyana hakan a ranar Asabar, ya kuma ɗora alhakin yawan haɗuran ga yawan saɓa dokokin tuƙi da kuma rashin haƙuri daga masu ababen hawa, kuma a cewarsa yawan gudu na wuce sa'a ne ya fi haddasa haɗarin a birnin tarayya Abuja. Wata sabuwar ƙungiyar tsageru a yankin Niger Delta mai suna Bayan Men ta fasa wani ma'aikatar mai ta kamfanin Najeriya Agip da ke ƙaramar hukumar Ogba Egbema na Ndoni ta jihar Rivers. Sabuwar ƙungiyar tsagerun wacce ta tarwatsa rijiyar man ta fito ta amsa aikata hakan ga ma'aikatar, tana mai ɗora laifin hakan kan samun matsala da aka yi a yarjejeniyarsu tsakanin ma'aikatar da al'ummar yankin. Janar ɗin ƙungiyar ranar Lahadi a Port Harcourt ya zargi kamfanin da rashin tabbas da kuma mulki. Ya ce abin da suke son Agip ya yi kaɗai shine yarjejeniya kai tsaye da al'ummar yankunan 27 da ke wajen na Omoku, kamar yadda ya zo daga yarjejeniyar fahimtar gwamnatin tarayya. Ƙin yin hakan zai kai ga sake samar da wata mummunar ɓarnar. Lokacin da yake martani kan lamarin, Coordinator Janar na ƙungiyar matasan yankin Omoku, Ekweku Puyohat, ya zargi ma'aikatar da gaza cika alƙawuran al'umma. Ba a samu jin ta bakin mai magana da yawun kamfanin na Agip, wato Dennis Maxi, ba kawo lokacin haɗa wannan rahoto. Aƙalla sojoji 366 da 'yan sanda da mambobin ƙungiyar sa-kai ta fararen hula aka kashe a hare-haren kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka kai yankin arewa maso gabas da arewa maso yammacin Najeriya tsakanin shekara ta 2019 da 2021. Wannan rahoton adadin da SBM ta saki ya nuna cewa sojoji 337 da 'yan sanda da Civilian JTF 29 aka kashe, yayin da kuma 'yan ta'adda suka kashe mutane 111. Rahoton ya ƙara da cewa an kashe 'yan ta'adda 92, yayin da kuma a jumlace aka kashe mutane 569 a hare-haren kwanton ɓauna a tsakanin lokaci guda. An rawaito cewa akalla 'yan ta'adda 15,000 ne suka miƙa kansu ga jami'an tsaron gwamnati, kuma yanzu haka suke kan karɓan horarwar sauya tunani. A ɗaya ɓangaren kuma, lauyan nan mai kare haƙƙin ɗan adam Mr. Femi Falana ya ce zai maka ofishin Attorney Janar ɗin tarayya sakamakon ƙin gurfanar da masu ɗaukar nauyin 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram 400 yanzu fiye da watanni 6 kenan bayan ya ɗauki alkawarin yin hakan. Falana, wanda ya miƙa buƙatar 'yancin samun bayanai ga Malami a watan Agusta domin sanin inda aka kwana, ya ce wannan buƙatar na zuwa ne bisa batun da Malami ya yi a ranar 4 ga watan Mayun shekarar nan na cewa gwamnatin tarayya ta kammala shirye-shiryen gurfanar da mutane 400 waɗanda ake zargin suna ɗaukar nauyin 'yan ta'addan Boko Haram a Najeriya. To sai kuma labarin ƙetare. Kimanin masu zanga-zanga 200 a ƙasar Burkina Faso ne suka taru a wajen babban birnin ƙasar ta Ouagadougou a ranar Lahadi da nufin toshe ayarin motocin sojojin ƙasar Faransa da ke ƙoƙarin isa makwabciyar ta Nijar daga birnin Kaya da ke kusa. Sojojin Faransa na cikin yankin ne a wani ɓangare na yaƙi da masu kishin Islama, sai dai da yawan 'yan Burkina Faso sun fusata da rawar da Faransa ke takawa, kuma sun nuna fushinsu ga sojojin na ƙasar Faransa. Tun daga ranar Alhamis zuwa Asabar ɗin makon da ya gabata, masu zanga-zanga a Kaya mai tazarar kilomita 97 daga arewacin babban birnin ƙasar suka toshe ayarin motocin. Wani jami'in ma'aikatar tsaron ƙasar Faransa ya shaida wa Muryar Amurka a ranar Lahadin da ta gabata cewa ayarin motocin na tafiya zuwa birnin Yamai na jamhuriyar Nijar ne da kayayyakin da ake buƙata na sojoji na yau da kullum. Masu zanga-zangar har wa yau sun ce Sun yi imanin cewa ayarin motocin na ɗauke da makamai ne domin baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda makamai da suka bazu a ƙasar ta Burkina Faso, wanda suka kashe dubban fararen hula da jami'an tsaro cikin shekaru 6 da suka wuce. Tsaro ya taɓarɓare cikin hanzari a 'yan watannin nan, amma babu wata shaida da ta tabbatar da ikirarin zargin masu zanga-zangar. To sai kuma labarin wasanni. Manchester United ta ce sai nan da ƙarshen kakar wasan da muke ciki ne za ta sanar da magajin Ole Gunnar Solskjaer bayan raba gari da manajan nata a ranar Asabar sakamakon shan kayan da ƙungiyar ta yi da ƙwallaye 4-1 a hannun Watford. Kafin shan kayan na ranar Asabar mai cike da abin kunya dai, United ta sha makamancin kayan har gida a hannun Liverpool da Manchester City cikin makonnin nan, wanda ya fusata magoya bayanta matuƙa. Sanarwar da ƙungiyar ta Manchester United ta wallafa a shafinta ta bayyana sunan Michael Carrick, tsohon ɗan wasanta na tsakiya kuma wanda ke aiki cikin tawagar masu horarwa na ƙungiyar, a matsayin wanda zai ja ragamar tawagar na wucin gadi har zuwa ƙarshen kaka. Manchester United ta gode wa Solskjaer kan ƙoƙarin da ya yi wa ƙungiyar, sai dai ta ce abin takaici ne yadda aka kawo wannan mataki mai cike da abin kunya. Korar ta Solskjaer ta kawo ƙarshen shekaru 3 da mai horarwar ɗan asalin ƙasar Norway ya shafe yana jagorancin ƙungiyar ba tare da kofi ko ɗaya ba. To sai mu ce Allah ya taƙaita. Kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran a yau, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu wanda suka haɗa da Instagram, YouTube da ma Twitter, duka @UnityTV. Ci gaba da kasancewa tare da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.